Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Masoyin Gaskiya na marubuciya Rahinat M. Abubakar, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Wani irin annuri ne ya bayyana a saman fuskar Mus'ab, nan ya ta musu godiya. Dr. Mu'azzam ne ya dakatar da shi ya ce babu godiya tsakaninmu. Sannan ya ce su biyo shi zuwa ofis ɗinsa da akwai magungunan da zai rubuta musu, wanda za ta ringa sha kafin ranar aikin. Binsa suka yi, ya rubuta musu duk wani abin da ya dace kafin suka yi sallama suka baro asibitin. Bayan ya sanar da su ranar Lahadi ana gobe aikin zai kawo Habiba. Abin da ya sa komai ya zo wa Mus'ab da sauƙi shine akwai wani abokin shi doctor da suka yi makaranta tare, shi ne ya haɗa shi da Dr. Mu'azzam. Dr. Mu'azzam ɗan asalin Najeriya ne, aiki ne ya kai sa ƙasar Jidda. Sun riga sun gama maganar komai da Mus'ab ta yanar gizo. Ya masa dukkan wani bayani game da ciwon Habiba, komai nasu sun gama shirya shi. Dama zuwansu kawai ake jira, shi yasa yanzu ba su sha wahalar komai ba. Komai ya zo musu da sauƙi cikin kwanciyar hankali. Tun a motar Habiba take yi wa Mus'ab kallon tuhuma har suka isa masauki. Suna shiga ɗaki ya janyo ta jikinsa yana faɗin, "I'm sorry gimbiyata. Zuwa yanzu dai na san kin fahimci komai, ba sai na miki bayani ba. Dama dai surprise ɗinki nake son yi, my one." Nan ya yi mata bayani duk wani abu da ya shirya game da yi mata aiki, kuma shine dalilin zuwansu ƙasar Jidda. Sai dai ya ɗebo hutu da yawa ne saboda yana so su huta bayan an yi mata aikin, amma sam bai faɗa mata komai game da Zulaihat ba. Ajiyar zuciya Habiba ta sauke tana kallon Mus'ab kamar wani sabon halitta a gabanta. Zuwa can kuma sai hawaye ya ɓalle mata, nan da nan Mus'ab ya ruɗe saboda ganin hawaye na zuba daga idanun gimbiyarsa. Ita kuwa Habiba kuka take yi sosai. Rarrashinta sosai yake yi tare da kalamai masu daɗi, da ƙyar ya samu ta yi shiru. Tana sauke ajiyar zuciya. Shafa bayanta yake yi a hankali cikin taushin murya ya ce, "Zato na farin ciki zan gani saman kyakkyawar fuskarki a lokacin da kika san asalin abin da ya kawo mu ƙasar nan. Sai kuma akasin haka, sai na ga hawaye. Me yasa ne Habiba?" Dago idanunta da suka yi ja tai tana kallonsa da su cikin wani irin yanayi. Cikin ranta take faɗin, ta yaya ne zan fahimtar da kai farin ciki ne ya sa ni kuka, Mus'ab? Shafa fuskarta Mus'ab ya yi yana murmushi ya ce, "Na karanci komai cikin idanunki gimbiyata. Tashi mu je mu yi alwala, lokacin sallah ya gabato." Miƙewa suka yi su duka, ita ta fara shiga ta ɗauro alwala ta fito, sannan shi ma ya shiga. Bayan kwana 6, yau ta kama Sunday, kuma a yau ne ranar da za a koma da Habiba asibiti. Shiryawa suka yi tsaf suka fito, a harabar hotel ɗin suka samu motar asibitin tana jiran su. Shiga suka suka kama hanyar asibitin. Bayan cike-ciken takardu da duk wani abin da ya dace ne aka kai Habiba wani ɗaki domin fara yi mata abin da ya dace kafin gobe da safe. Asibitin ba sa buƙatar yin jinya, suna da waɗanda za su kula da mara lafiya. Saboda haka zuwa dare dole Mus'ab ya bar asibitin ya koma masauki, zuciyarsa cike da zulumi da tunani. Daren wannan rana sam kasa rintsawa ya yi. Sallah ya dinga yi yana roƙon Allah nasara a kan aikin. Yadda ya ga rana haka ya ga dare. Washegari kuwa yana idar da sallar asuba ya nufi asibitin. Gaban kujerar nata ya duƙa ya riƙo hannunta, idanunsa cikin nata ya ce, "Habiba, ina son ki da dukkan zuciya da gangar jiki. Ba zan taɓa iya rayuwa cikin farin ciki ba in ba kya tare da ni. Ke ɗin wata ɓangare ce ta rayuwata, Allah ne ya turo ki cikin rayuwata a lokacin da nake matuƙar buƙatar ki. Wallahi tallahi zan iya rayuwa da ke a haka ko da ba za ki taɓa magana ba. Ko ya kike ko me zai same ki, to ni Mus'ab zan zauna da ke a haka. Kuma ba zan taɓa guje miki ba, kawai don karan kaina ne na kawo ki don a yi miki aiki ba. Ba wai don karan kaina ne na kawo ki don a yi miki aiki ba, a'a, sai dai don na san za ki yi farin ciki da hakan. Haka ma iyayenki. Ina miki fatan nasara a wannan aikin, Allah ya sa ya zamo sila na buɗewar bakinki. Allah ya sa a yi shi cikin sa'a da nasara. So much love you my Habiba." Hawaye ne kawai suke zuba a idanun Habiba jin wani sabon soyayyar mijin da take yi a cikin ƙashi da ɓargonta. Ba ta da bakin da za ta buɗe ta faɗa masa abin da ke ranta. Hannunta Mus'ab ya saki ya fara goge mata hawaye yana girgiza mata kai ya ce, "Don Allah ki bar zubar min da hawayenki. Duk da na san waɗannan hawayen ba na baƙin ciki ba ne, amma ba na son zubar hawayenki ko da na farin ciki ne.
Murmushi ta sakar masa tare da kai hannunta cikin sumar kansa tana shafawa. Tare da lumshe idanunta ta buɗe. Shi ma murmushin ya mata tare da lakuce mata hanci. Daidai nan nurse ta zo tana faɗin lokaci ya yi, za mu wuce da ita ɗakin aiki. Miƙewa Mus'ab ya yi daga gaban kujerar nurse ɗin. Miƙewa Mus'ab ya yi daga gaban kujerar. Nurse ɗin ce ta zo ta fara gungura kujerar suna ɗaga wa juna hannu har aka shige da ita ɗakin aikin. Lumshe ido Mus'ab ya yi ya buɗe ya ce, ya Allah ga baiwarka nan, ka ba su nasara, Allah ka sa wannan aiki a yi shi cikin sa'a. Amin ya Allah. Kamar kimanin awa 1.5 da shiga da Habiba ɗakin aiki sai ga shi an gunguro ta zuwa wani ɗaki da ke kusa da wanda aka yi mata aikin. Da sauri Mus'ab ya bi bayansu zuwa cikin ɗakin. Bacci sadidan take yi abinta gaban gadon Mus'ab ya durƙushe yana kallon kyakkyawar fuskarta. Dafa bayan shi ya ji an yi. Ɗagowa ya yi don ganin waye. Dr. Mu'azzam ya gani tsaye yana masa murmushi. Miƙewa ya tsaye ya ba shi hannu suka gaisa cikin sakin fuska Dr. Mu'azzam ya ce, ina taya ka murna Mus'ab, insha Allahu komai ya zama tarihi kenan. Daga yanzu zuwa koyaushe za ta iya farkawa, sannan muna so in ta farka a fara ba ta abu mai sanyi ne kamar irin su ice cream, daga nan har zuwa nan da sati ɗaya abin da za ta ringa sha kenan, ba a buƙatar abu mai ɗumi. Ka gane ko? Ɗaga kai Mus'ab ya yi cikin farin ciki ya ce, na gode sosai doctor, Allah ya saka maka da alkhairi. Amin amin, cewar Dr. Mu'azzam. Juyawa doctor ya fita, shi kuma Mus'ab ya zauna bakin gadon ya zuba mata ido yana kallo, duk ya ƙosa ta farka ya ji sautin muryarta. Duk da baya da tabbacin za ta iya magana daga farkawarta. Tuno da likita ya ce tana buƙatar abu mai sanyi da ta tashi ne ya sa ya miƙe ya fita da sauri. Dama dai akwai nurse masu kula da ita a ɗakin. Wani shagon sai da kayayyakin maƙulashe da ke nan kusa ya je ya jido mata kayan sanyi. Danginsa ice cream, yogurt da dai duk wani kayan sanyi. Cikin asibitin ya koma ya iske har lokacin bata farka ba, kasancewar allurar da aka yi mata mai ƙarfi ce. Zuba kayan ya cikin firizar da ke ɗakin sannan ya koma bakin gadon ya zauna. Ya ci gaba da dako. Kamar mintuna 30 Habiba ta fara motsa idanunta a hankali sannu-sannu har ta buɗe su duka tana bin ɗakin da kallo. Da sauri Mus'ab ya ƙara matsowa kusa da ita ya riƙo hannunta yana mata sannu. Cike da zumuɗi ya ce, za ki iya yi min magana gimbiyata? Kallonsa take yi kamar wani baƙon halitta a gare ta ba tare da ta yi ƙoƙarin buɗe bakin ba. Murmushi ya mata ya ce, za ki iya tashi zaune. Za ki iya tashi zaune to? Ɗaga masa kai ta ita ma tana masa murmushi daidai na nurse ɗin ta iso gare su. Tana ma Habiba sannu, ita ce ta riƙe Habiba ta tayar da ita zaune. Sannan ta kalli Mus'ab ta ce, kar ka takura mata da sai ta yi magana yanzu. Dan zai yi matuƙar ba ta wahala yin maganar. Sai a hankali bakin zai buɗe. Yanzu ɗauko min ice cream ɗin da na ga ka siyo su ɗazu na ba ta. Miƙewa ya yi ciro a cikin freezer ya zo ya ƙara zama kusa da ita ba tare da ya miƙa wa nurse ɗin ba. Kallon ta ya ce, don Allah za ki iya min alfarma ki bari na bata da kaina. Murmushi dai ta ce, me zai hana har ma da baku guri. ‘Yar dariya ya ce, na gode sosai. Cewa ta yi babu komai sannan ta nufi hanyar ƙofa. Har ta buɗe ƙofar ta juyo ta ce, kar ka ba ta komai sai abu mai sanyi fa. Sannan kuma matsa mata za ka yi ta sha ice cream ɗin don za ta ringa jin zafin gurin shan, amma ba damuwa ba ne, shi ne zai taimaka mata gurin fitowar maganarta. To ya ce mata sannan ta ƙarasa buɗe ƙofar ta fice. Juyowa ya yi ga Habiba da take ta kallonsa ya ce, gimbiya ta barka da tashi. Limshe masa ido ta ta buɗe tana murmushi. Buɗe robar ice cream ɗin ya yi yana faɗin, sai kallo na kike yi kamar wani baƙon halitta. Buɗe bakinki na baki ki sha. Buɗe bakinta ya ɗebo a cokali ya kai bakinta. Rintse ido ta saboda wani irin zafi da ta ji a maƙogwaronta. Kallon ta yayi ya ce, ya dai? Buɗe bakin ta kamar za ta yi magana sai kuma ta yi shiru. Ta ƙara buɗe bakin ya zuba mata ice cream ɗin. Haka ya yi ta bata tana amsa duk da zafin da take ji kuwa. Sai da ta shanye robar tas sannan ya ƙyale ta. Miƙewa ya nufi gurin freezer sai ya ji kamar an yi magana. Juyowa ya da sauri ya dawo zauna kusa da ita. Ya riƙo hannunta ya ce, magana na ji kamar kin yi gimbiyata. Murmushi dai ta buɗe baki a hankali cikin muryar da ba ta fita sosai ta ce, cewa na ya Mus'ab ina son ka. Wani irin farin ciki ne ya lulluɓe Mus'ab, bai san lokacin da ya rungumo ta jikinsa ba. Yana faɗin, alhamdulillah Allah kai ne abin godiya da ka nuna min yau na ji muryar matata.
Cika ta yi ya kalle ta ya ce, ƙara faɗi na ji. Dariya ta ɗanyi ta ce, ina matuƙar ƙaunar ka my hubby. Duk da maganar na min wuya amma gurin ambata maka soyayyata ba zan taɓa jin wuyar shi ba. Duk wannan maganar da Habiba take yi muryarta na fita ne kamar mai yin raɗa ko kuma wacce ta saka wani abu cikin bakinta. Dan sai ka tsai da hankalinka sosai tare da kasa kunnuwa sannan za ka ji abin da take faɗi. A karon farko da na ji daddaɗan kalma da ban taɓa jin mai daɗi irin ta ba. Duk da cewa kin sha ambata kalmar so gare ni ta rubutu, sai yau na ji wanda ya fito daga bakinki duk ya fi waɗancan na baya daɗi. Ina son ki matata. Riƙo hannunsa Habiba ta yi cikin nata tana kallon sa cikin idanunsa. Tana kallon cikin idanunsa ta ce, ban san da wacce kalma zan yi amfani gurin gode maka da kuma nuna maka farin cikina ba. Sai dai kawai zan ce maka na baka dukkanin rayuwata. Raina fansa ne gare ka. Zan zamo baiwa gare ka har zuwa ranar da numfashina zai bar gangar jikina. Komai kake so a rayuwar nan na yi maka alƙawarin zan maka shi komai wahalar shi. Ba zan taɓa gajiyawa da hidimarka ba har ranar da mutuwa za ta riske ni. Zan zauna da kai komai wuya komai daɗi ko da kullum za ka na yankar naman jikina. Wallahi na yi alƙawarin zama da kai. Kai masoyin gaskiya ne ya Mus'ab. I really love you. Ta ƙarasa maganar hawaye yana zubo mata. Kuma kana jin yadda take maganar ka san ƙarfin hali ne kawai da kuma son sai ta yi maganar. Share mata hawayen ya fara yi yana cewa, ba na son komai gare ki baby na. Ni ke kawai nake so, ke ce rayuwata. In dai za ki zauna da ni ba ni da wata damuwa. Ban yi komai gare ki don ki biya ni ko ki gode min ba, ni dai kawai burina ki farin ciki. Ni wannan kaɗai ma ya ishe ni, kuma don Allah ki bar wahalar min da kanki da sai kin yi magana. Na ga yana ba ki wuya, ki bari har sai kin ƙara samun sauƙi. Kin ji gimbiyata? Limshe ido ta yi ta buɗe tana murmushi tare da kai masa sumba a saman leɓɓansa. Daidai kunnensa ta ce, akwai tambayoyi gare ka amma zan bar su sai na ƙara jin sauƙi. Murmushi ya ce, ina jiran su domin amsa miki su don na san ba za ki yi min tambayar da ba zan iya amsa miki su ba, yanzu dai bari na fara biyan bashi. Kafin ta yi wani yunƙuri ya haɗe bakinsu guri ɗaya. Ni dai na ce Allah ya bar soyayya. Don soyayya ta yi, Allah dai ya bar mu da masu ƙaunar mu. Haka Mus'ab ya ci gaba da jinyar Habiba tare da taimakon likitocin asibitin da kuma nurses. Ba ta da wani lokaci. Ba ta da wani abinci sai abu mai sanyi, a cewar likitocin zai taimake ta ƙwarai gurin dashashewar gurin aikin da aka yi mata, hakan ko aka yi. Kwana 3 da yin aikin muryar Habiba ya fara fitowa tas, don in tana magana Mus'ab baya so ta bari saboda wani nishaɗi yake ji in Habibar shi na magana, sai ya rinƙa ganin abin kamar wasa. Komai na Habiba mai taushi ne kamar yadda halayyarta suke masu taushi, haka muryarta yake. Sam ba ta da hayaniya tun farkonta dama in kana son karaɗi da rawar kai to samu Aisha. Ita ce sarkin karaɗi. Har mama kan ce mata, ke ba kya komai da nutsuwa ne Aisha? Ko koyi da 'yar uwarki ba kya yi? Dariya take yi ta ce, Mama Aisha daban Habiba daban. Kuma in kika lura halayyarmu suna da bambanci sosai. Don ni sanyin halin Anty Habiba haushi yake bani wani lokacin. Murmushi mama kan yi ta ce, Allah ya shirya ki Aisha. Amma ai sanyin hali abin so ne. Sai ta ce ta wani ɓangaren ba mama. Amma ta wani ɓangaren ba shi da wani daɗi, wasu lokutan zafin kai ma rana gare shi. Mama girgiza kai kawai takan yi ta yi mata fatan shiriya. Habiba ko na sauraron sa tana musu dariya. To yanzu Mus'ab ya ƙara shaida sanyin hali irin na Habiba. Don maganar ma cikin nutsuwa za ka ji tana yin sa. Haka suka kwashe kwanaki 10 cikin asibitin nan. Zuwa lokacin Habiba ta warke garas, muryarta ya dawo normal, babu wata damuwa kuma yanzu. Hakan ne ya sa doctor ya ba su sallama. Daɗi sosai Mus'ab ya ji da wannan sallama da aka ba su. Ranar Dr. Mu'azzam ya sha godiya kamar Mus'ab zai goya shi. Nan suka fito suka shiga mota ta mayar da su masaukinsu. Wannan rana Mus'ab ya gwada wa Habiba zallar soyayyar da yake mata. Ita ma ba a bar ta a baya ba wurin nuna masa irin son da take masa. Sun ba wa juna farin ciki ba kaɗan ba a wannan rana. Kwance take a jikin shi suna kallon wani Indian film. Ɗago fararen idanunta ta yi ta kalle ta ce, my hubby, na tambaye ka mana. Shafo fuskar ta yayi ya ce, ina jin ki gimbiyata. Tashi ta daga jikin shi sannan ta ce, my hubby, me yasa ka zaɓi ɓoye wa kowa maganar aikina hatta da iyayenka?
Murmushi ya janyo ta ya maida ita jikinsa ya ce, na gaya miki ba na son kina raba kanki da ni ko? Koyaushe na fi son na dinga jin ki cikin jikina, kuma dalilin da ya sa na ɓoye wa kowa maganar ba komai ba ne sai dai na ba wa kowa mamaki. Kamar yadda na faɗa miki, kuma na san ko ke ne miki ba zata ko? Ya ƙarasa maganar yana kallon fuskarta. Murmushi dai ta ce, sosai ma kuwa. Dan ni sam zuciyata bai taɓa kawo min dalilinmu na zuwa ƙasar nan kenan ba. Gaskiya ka saka ni farin ciki da ba zan taɓa iya biyan ka ba, sai dai kawai na kwatanta. To dama wa ya faɗa miki na yi don ki biya ni ne? Ni ba zan iya komai don ganin farin cikinki. Na yarda saboda yanzu ma ka nuna min. Shi yasa kullum ƙaunarka yake ƙara ƙaruwa a cikin zuciyata. Kai ne mahaɗi na rayuwar Habiba. A da na so na yi babban kuskure na ƙin amincewa da kai a matsayin masoyi, sai kuma Allah ya so ni da rahamarsa. Dan kai ɗin rahamar Allah ne gare ni. Shi yasa koyaushe nake ƙara son ‘yar uwata Aisha tare da alfahari da ita. Dan ta taka muhimmiyar rawa cikin rayuwata. Zan iya cewa dalilinta ne ya sa yau muke a matsayin ma'aurata. Dan da ba don ita ba gaskiya da ba zan saurare ka ba. Duk da dai cewa matar mutum ƙabarin shi, don gaskiya maza da yawa sun sha ni na warke. Gaskiya my hubby, wani lokacin kyau bala'i ne. Murmushi Mus'ab ya ce, amma ai har yau wasu da yawa mata ba su gane hakan ba, wasu sun maida kyawunsu abin tunƙahonsu. Da yawa masu kyau suna amfani da kyawunsu suna cutar da wasu. Kuma da sannu za su gane kyau ba komai ba ne, kuma ni ne Allah ya yi wa rahama da samun ki ba ke ba. Dan da ban same ki ba ban san ya rayuwata za ta kasance ba. Maganar Aisha kuwa gaskiya ni ma ina alfahari da ita don ita ce ta zama min jagora akan neman aurenki. Har yau nake alfahari da ke a matsayin mata. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.